Da farko sunana Muhammad Sani Ibrahim, ma'aikaci a gidan rediyo na jihar Jigawa a matsayin librarian. Kuma cikin ikon Allah, a wannan shekara da Allah ya kawo mu ta 2023, Allah ya ba mu iko na gabatar muku da wani littafi mai ɗimbin albarka wanda zai amfanar da al'umma, matasa maza da mata, cikin yardar Allah. Wannan littafi ba kowane littafi ba ne, littafi ne wanda kusan babu irin shi ma muka zo muka tunani aka wannan rubutu cikin ikon Allah wanda zai amfanar da al'umma baki ɗaya. An yi rubutu ne akan wayar hannu, inda muka kawo amfanin wayar hannu ga ɗan adam, yadda za ta jawo tattalin arzikinka, ka samu kuɗi, ka tsaya da ƙafa, ka dogara da kanka a matsayinka na matashi ko matashiya, yanda insha Allah wani ma sai dai ya zo ya ci abinci a ƙarƙashin ka. Wannan littafi gashi na mai suna Wayar Ka Jarinka, littafi ne da babu inda za ka je ka same shi in ba a nan ka zo nan gidan rediyo na Jigawa ba, a nan za ka same shi. Kuma littafi ne da muka kawo sana'o'i da dama a cikinsa, tare da lissafe-lissafe, mun zuba alƙalima na lissafin rayuwa, yadda dai duk yadda ɗan adam a matashi ko matashiya za ta tsaya da kafarta, ko kuma matashi zai tsaya da kafarsa. A cikin wannan littafi akwai abubuwa masu matuƙar amfani da dama, kuma littafi ne na koyi da kanka, ma'ana cikin tsari kamar tutorial ne. Saboda haka littafi ne tsarin koyi da kanka. Saboda haka insha Allah duk wanda ya mallaki wannan littafi zai ga irin sana'o'in da muka kawo na sana'o'i na zamani wanda mutum zai dogara da kansa a cikin insha Allah. Kuma muna yi wa matasa albishir da cewa in Allah ya yarda, idan ka sai wannan littafin, sai ka sake dawowa ka nemi mu ka mana godiya cikin yardar Allah. Saboda ita wayar hannu ba a yi ta kawai don kira ko kallo ko tura saƙon karta kwana ba da makamantansu. A'a, an yi ta ne domin ka samu kuɗi, tattalin arzikin ka ya ƙaru a kai. Wannan shine irin saƙo da nake so in gabatar wa matasa insha Allah. Assalamu.